Wannan ba ta yi mai namiji da yake. Wannan daga abin din ne ko? To ko kuma a canja, na fi son wancan abin nan. Na wata sa a can. Na'am. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في الكلام على الأحاديث المذكور فيها السهو منه صلى الله عليه وسلم.
A cikin zance kan hadisai waɗanda aka ambaci sahau daga shugaba sallallahu alaihi wasallam, hadisan nan da aka yi ta magana a kansu, aka ce sam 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 babu sahau a gare shi, rafkanuwa, to shine zai ƙara ɗauko su ya ɗan ƙara ɗan yin bayani a kansu sannan a ci gaba.
وقد قدمنا في الفصول قبل هذا ما يجوز به على السهو صلى الله عليه وسلم وما يمتنع.
Hakika mun gabatar a cikin fasalai gabanin wannan fasali da za mu yi yanzu abinda ya halatta gare shi sallallahu alaihi wasallama a ce a cikin wannan abin an samu wannan sahawun a tare da shi. An faɗi guraren da zai iya yiwuwa a ce an samu haka. In ba a koma maganar su ƙaumu su sufaye cewa san ba wata maganar sahawu a gurin annabi. Wannan abin da kake gani akwai makamarsa, ka roƙi Allah ya nuna ma meye makamar. To in ba haka ba kuma sai ka dakata.
وما يمتنع.
Da abin da ya hannu, guraren da ya hannu a ci shugaba an samu sahawun a tare da shi.
وأحلناه في الأخبار جملة.
Da kuma abin da muka kore shi gaba ɗaya cewa sayyidul wujudi ya bada labari, a cikin labarin a ce ya manta wani abu, wannan jumlatan gaba ɗaya ba a taɓa samun haka ba. Ya faɗi magana a ciki ya mantuwa, ya faɗi wani abu, wannan abun kuma ba daidai ba ne, ya faɗe shi, to ba babu, saboda iliminsa, saboda bayi su gane wai shin ya ma aka shirya lamarin nasa ne daga can halara mafi tsarki, da kuma yadda ita fada Allah take kallonsa, take girmama shi, yadda Allah ya shirya shi, ya ma faɗi ma da shirya shi ya ce duk kuma ga ma yadda na yi na shirya al'amuran nasa. Ba shi ya gaya wa ya ce alam na sharaha laka sadrak, na yalwata ƙirjinka, in ji Allah. Wannan ƙirjin da Rabbul Izzati ya faɗa da kansa ice ya yalwata shi, ɗan adam ya isa ya gano wani abu a faɗinsa? Ba za ka gane ba, ba ganewa, sai sallamawa kurin.
وفي الأقوال الدينية قطعا.
Haka nan kuma da kuma abin da muka faɗa cewa ya koru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin zantuka na addini, a ce a cikin hukunce-hukuncen addini shugaba irab kanwa akan wani hukunci, shi ma muka ce mustahili ne, ba zai yiwu ba.
وعجزنا وقوعه في الأفعال الدينية على الوجه الذي رتبناه.
Kuma da fuskokin da muka ce zai iya yiwuwa a samu wannan rafkanuwa a cikin ayyuka ba zantuka ba, a cikin ayyuka an faɗi babu fasali ma guda muka yi kwanakin baya a kansa, cewa ga wani fasali an ware shi akan ayyukan shugaba, abin da ya rataye da gaɓuɓuwansa na daga ayyukan addini, aka ce to an sa wasu matakai-matakai wanda a nan wajejen ana ganin zai iya yiwuwa a samu rafkanuwa. Duk fannin gurin wato kawai mas'aloli ne da ake nuna wa mutane yadda za su samu makama don kar su je su faɗa halaka a gurin Ubangiji, Allah ya kiyafe musu laifukansu. Don haka shi isa alƙali Iyad yake kakkawo waɗannan abubuwa, amma shugaba tsarkakakke ne, ma'asumi ne, babu sahau a tare da shi.
وأشرنا إلى ما ورد في ذلك.
Muka yi nuni zuwa abin da ya zo a cikin wancananka.
ونحن نبسط القول فيه.
To mu ɗinnan yanzu za mu shimfiɗa zance a cikinsa.
والصحيح من الأحاديث الواردة في سهوه صلى الله عليه وسلم في الصلاة ثلاثة أحاديث.
To ingantattu a cikin hadisai waɗanda suka zo a cikin sahawu na Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah ƙwaya uku ne, guda uku. To yanzu guda ukun nan a izina da su shekara 23 yana harkar sha'anin isar da saƙon Allah. Shekara 23 nan yana daga sanda aka karɓo sallah ya aka fara yin sallar nan, a cikin hadisan aka ce gaba ɗaya an samu hadisai ƙwaya uku kacal waɗanda a cikinsu ne aka taɓa samu ya yi sahau. To sahawun wanda waɗansu suka kore shi, cewa wannan sahawun akwai abin da Allah yake nufi da shi. Yawwa, to gaba ɗaya ma kuma guda uku aka taɓa samu.
أولها حديث اليدين في السلام من اثنتين.
Na farko hadisin Zulyadaini wanda shugaban talikai ya sallama daga raka'a biyu a sallar la'asar, kamar yadda aka faɗa a baya. An yi sallar la'asar, shugaba sallallahu alaihi wasallam aka yi raka'a biyu, yace assalamu alaikum. Zulyadaini ya tashi yayi magana, a qasuratu salatu am nasita? Sallah ta ragu ne, Allah ya yi maka wahayi ya ce sallah ta dawo raka'a biyu, ko ku a'a mantawa kai? To nan ya faɗa mana wani zance a nan gurin da kowa ya mamakinsa, yace kullu zalika lam yakun, ba ɗayan da aka yi. To daga nan ka san shugaba ya fi ƙarfin bayi. Kullu zalika lam yakun. Masana suka dinga gudu suna zamewa, suna faɗowa daga martabar da cewa nan gurin waje ne da za su ce mun sallama maka ya shugaba, mun yadda. A rayuwarsa akwai karatu da yawa, akwai al'amura da yawa waɗanda wallahi tallahi sai an ƙyale shi da ubangijinsa. Isa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa tunda kuka ji na ce rasulun minallahi, to ku ƙyale shi. In kun ga abin da ba ku gane ba, ku ce kun sallama masa, kun yadda. Shi isa ma ya ce a so shi sanda wato babu wani linzami a cikinsa. Amma duk wani mutum a duniya, ko iyaye ne, ba an faɗi iyakokin da zaka bi su ba, tare da cewa su ne mafi tsada a cikin rayuwarka. Amma shugaba fa cewa ila falawar rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce kai yadda na tsara ka ya Rasulullah, idan duk wanda kaga na yadda mumini ne a nan fadata, to sai idan ka yanke hukunci ya ce ya yadda. Idan ka yanke hukunci komai ɗacin da zai ji, in ya ji damuwa a ransa, a guna ba ruwana da shi. Kowane irin hukunci ka yanke, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. In matsala ta zo a ce kai ne jagora, ka yanke hukunci. Allah ce to in ka yanke hukuncin, ƙa'idan aka yanke hukunci tsakanin mutum biyu, ɗaya zai ji daɗi, ɗaya ba zai ji daɗi ba. Shine bala'in da alƙalai suke ciki ai. Wannan ka je ka yanke ma hukuncin, ka dinga gamuwa da musiba kenan. To shi su Ubangiji ya ce sun malaye jidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sannan kuma idan ka yanke hukuncin, da wanda ka bawa gaskiyar da wanda baka bawa gaskiyar ba, na wajabta wa kowa ya ji daɗi. Wanda bai ji daɗi ba ciki zan ƙona shi. Sannan ya ce wai sallimu taslima, a miƙa wuya gurinka, kar a waiwaya, a yadda kai ne komai kurun. To haka Allah fa ya ce masa. To saboda haka yanzu wanda yake da wannan malam na zancen zaka iya gano wani abu, sai dai ka ce ka sallama mar kawai.
Wallahi ita ce ka'idar da za ta sada ka da Allah lafiya. In ba haka ba, domin su sahabban haka suka yi. Ranar da aka yi ana haƙan gwalalo, Sayyidul Wujudi ya yi sallar magariba. Ya yi sallar magariba fa, sai ya juyo, sai ya ce da sahabbansa, a cikinku akwai wanda zai iya gane na yi la'asar ko ban yi ba? Suka shiru. Ya ce dama na baku, akwai wanda zai gane na yi la'asar ko ban yi ba? Sai suka ce na'am ya Rasulallah, ba ka yi la'asar ba. Sai ce to a tashi a yi sallah. Wannan wani irin karatu ne? Za ka iya gane shi a nan? To haka ne. Saboda haka sai aka tashi sai yi sallar la'asar ɗin, sannan kuma sai yi magariba kuma ya sake yin ma'ana, ya sake wata magaribar, sannan ya ce to shikenan. Amma fa tambaya ya fara yi, akwai mai iya ganewa da bayani yanzu wanda zai gano ban yi la'asar ba? Ko na yi ta? Shugaba kenan malam. Ai shi malamin halitta ne. Duniyar tafiya zuwa ga Allah haka zaka kalle shi, yadda yayi ɗin nan kawai ka ce hakan ni ma zan yi. To kwa shirya da Allah yanzu. Amma ka ce kana da wani ganewa, ba za ka gane komai ba. Ta nan ne duk waɗansu waɗanda suke so su yi wa addinin musulunci zagon ƙasa ko su ɗauki addini su dinga mai naƙadi ana duba wasu abubuwa, tuni wannan 'yan wuta ne dama gurin Allah ba ruwansa da su. To.
الثاني حديث ابن بحينة في القيام من اثنتين.
Hadisi na biyu shine hadisin Ibn Buhainat. Shi kuma sallah ce shugaba an yi raka'a biyu za a yi zaman tahiya, to bai zaman tahiyar ba sai tashi.
الثالث حديث ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر خمسا.
Hadisi na uku shine hadisin Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Shi kuma a wannan hadisi ya ce shi kuma sallah azhar ce mai raka'a huɗu, sai suka ga an yi raka'a biyar a ran nan. Wannan ilimin sa ne wallahi, ba rafkanuwa bace wannan abu, ilimin sa ne haka yadda aka shata shi, yadda ake rubutun halara da shi. Ai kaga akan faɗi abubuwa iri daban-daban. Yanzu alal misali ga hadisai guda biyu, hadisin na na Aisha da hadisin na na Hafsa. Wayannan matan manzon Allah ne. Na na Aisha ta faɗi hadisi cewa shugaba bai taɓa yin wato sallah a zaune ba sallallahu alaihi wasallam. Tace sai lokacin da shekaru suka tafi wajen shekara wato an kusa yin wafati. Nana Aisha tace to a lokacin sai na ga shugaba alaihi salatu wassalam yana yin sallah a zaune. Ita kuma sai da Hafsa sai ta ce sai shekara ɗaya ne tak rage zai wafati. Ta ce in ya zo yin nafila, ta ce sai na ga yana yi a zaune, a zaune yake yi. To amma me yasa yake yin sallah a zaune? Kaga a iya tunaninmu da iya fahimtarmu, shekaru ne suka yi ko nauyin jiki yasa zai zauna yi sallah a zaune. To amma mina na Aisha ta ce idan ya fara sallan nan yana karatun sallar a zaune yana yi, sai ya rage saura aya 40 sai ya miƙe tsaye. Aya 40 da za a karanta tsaye, anya sauran kuma gajiya ce ta sa aka zauna? Ta ce sai ya karance aya 40 ɗin nan a tsaye, sannan sai ya ruku. Ya za ka iya gane nan gurin? Ai da sai ta ce sai ya rage aya 3 ko 4 sai ya tashi tsaye. To shine karatun ganewanmu na iya fahimtarmu sai ya shigo mana. Amma ya rage aya 40 Sannan sai miƙe tsaye. 40 ɗin nan kyam a tsaye za a yi su ayoyin nan, kuma an san irin karatun shugaba da Allah ya ce wartilil qur'ana tartila, tartili zaka dinga yi, ba da gudu zaka dinga karatun ba. In ya zo kan aya ta rahama sai ya tsaya yayi ta roƙon rahaman ma tukunna, sannan sai ya saki wannan roƙon ya komo kan ayoyin ya ci gaba. To sai an yi 40. To kaji yadda lamarin manzon Allah yake. Tunda Allah ya ce ku sallama masa, to mu yadda mu sallama masa. Ƙwarai. To ga hadisan nan guda uku. Hadisin Zulyadaini, hadisin Ibn Buhainata, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wannan hadisai guda uku, kowanne kuma da abin da aka yi. Hadisin Zulyadaini aka yi sallama daga raka'a biyu. Hadisin Ibn Buhainata an yi raka'a biyu, za a yi zaman tahiya, ba a yi zaman tahiya ba ya miƙe. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, sallah azhar ce raka'a huɗu, sai suka ga an yi raka'a biyar.
نعم. وهذه الأحاديث مبنية على السهو في الفعل الذي قررناه.
To waɗannan hadisai gaba ɗayansu an gina su a bisa sahawu wanda a cikin aiki ne, wanda muka ce zai iya yiwuwa a cikin aiki a samu wannan sahawu. Wannan ƙa'idoji ne wanda alƙali iya ya shimfiɗa su kuma suke tahowa akan yadda aka faɗa.
وحكمة الله فيه ليستن به إذ البلاغ بالفعل أولى منه بالقول.
Hikimar Ubangiji a nan gurin dan ai koyi ne da manzon Allah a cikin isar da saƙon Ubangiji a cikin aiki, saboda in an komo ta wannan fuska, idan ba a yi haka ba, ta yaya ne idan ka samu rafkanuwa a cikin sallah za ka gyara? Kaga ba za ta gyaru ba. To amma yanzu gashi daga halar annabta za ka sami yadda za ka yi ka gyara sallar taka.
إذ البلاغ بالفعل أولى منه بالقول وأرفع للاحتمال.
Domin isar da saƙo ta hanyar aiki shine mafi bayyana fiye da ta hanyar magana.
وأرفع للاحتمال.
Kuma isar da saƙo ta hanyar aiki shine zai fi kawo ɗauke ihtimali, ya zama a ce ba haka yake nufi ba, kaza yake nufi. To wannan a magana ne ake samun haka. In ko a aiki ne, ai ba magana ka ce kaza yake, gashi yadda ya aikata haka za ka yi kurum.
وشرطه أنه لا يقر على السهو بل يشعر به.
Bari dai sharaɗinsa ba a wanzar da shi akan wannan rafkanuwa, za a sanar da shi cewa ga abin da ya faru.
ليرتفع الالتباس.
Domin wannan rikici ya ɗauke.
وتظهر فائدة الحكمة كما قدمنا.
Fa'idar hikima ta Ubangiji a cikin hakan sai ta bayyana, da kai ma ka samu irin haka a cikin sallah ka sai ka ce ga yadda shugaba yayi, bari in gyara ni ma.
كما قدمنا.
Kamar yadda muka gabatar.
وأن النسيان والسهو في الفعل في حقه صلى الله عليه وسلم غير مضاد للمعجزة.
Cewa mantuwa da rafkanuwa a cikin aiki a cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa kishiyantar mu'jiza. Kar mutum ya ce ai to shikenan ya kishiyanci mu'jizarsa, sai suka ce ai a cikin aiki ne.
ولا قادح في التصديق.
Sannan kuma baya suka a cikin gazgatawa.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إنما أنا بشر أنسى كما تنسون فإذا نسيت فذكروني.
To shine hadisin da aka yi magana jiya, ya ce kun gani mutum ne, ya ce an sa kamatan sauna, ina yin wani abu da siffarsa za ku ga kamar mantuwa ne. Yawwa, to idan kun ga haka to ku tunatar da ni.
وقال رحم الله فلانا لقد أذكرني كذا وكذا آية كنت أسئلهن.
Kuma sannan an samu shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah ya ji kanwa ne ya tunatar da ni ayoyi kaza da kaza wanda na kasance na sarayar da su.
ويروى أوصيتهن.
Ko an ruwaito cewa an mantar da ni su.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إني لأنسى أو أنسى لأسنى.
Nakan yi wani abu da za a ga siffarsa kamar mantuwa ce, ko kuma Ubangiji ya mantar da ni dan hakan ya zama sunna a gare ni.
قيل هذا اللفظ شك من الراوي.
Aka ce ai wannan lafazin kokonto ne daga mai ruwaya.
وقد روي إني لا أنسى ولكن أنسى لأسنى.
Haƙiƙa An ruwaito cewa shugaba yana cewa ni ba na yin mantuwa, sai dai Ubangiji ya gudanar da wani abu a tare da ni don hakan ya zama sunna.
وذهب ابن نافع وعيسى بن دينار
Ibn Nafi'in da Isa ɗan Dinaru sun tafi akan cewa
أنه ليس بشك وأن معناه التقسيم.
Suka ce ai ba kokonto ba ne daga mai ruwaya can da aka ce inni la'ansa au unasa, ba kokonto ba ne, kawai ma'anarsa taqsimi ne, da wannan din da wannan kowanne akwai shi.
أي أنسى أنا أو ينسيني الله.
Ya ce ni ma'anarsa nakan yi wani abu kaman siffarsa kaman mantuwa, ko kuma Ubangiji ya mantar da ni, da suka ce ma'anarsa kenan. Amma a wajen abin da su suka fahimta ne wannan.
قال القاضي أبو الوليد الباجي.
Alƙali Abul Walid al-Baji ya faɗa.
يحتمل ما قالاه.
Zai iya yiwuwa abin da suka faɗa ɗin za a iya ɗaukan haka.
أن يريد أني أنسى في اليقظة.
Yana nufin cewa nan fa duk fa malamai ne, kowa ike iyaka ƙoƙarinsa ya kawo abin da ike ganin haka ne fahimtar ta. Ya ce ta yiwu ina nufin an safil ya ƙazafi, idan ido na biyu na iya mantuwa.
أنسى في النوم.
In kuma a bacci ne ba ni nake mantawa ba, mantar da ni ake. Ai shi ba komai nasa, komai na Allah ne. Wannan gurin za a da shi. Shi duk abin da kaga yayi, wannan abin yana da ruwa ne da fadar Allah. Ba nan malam zaka ji ana cewa ga wani mutum mai magana da yawun shugaban kasa. To shi ba da yawun shugaban kasa ba, da yawun fadar Allah yake magana. Na haka komai nasa na Allah ne. Komai komai daga Allah yake nasa. Ba wani abu wai na kankin kansa. Isa Ubangiji yake nuna mana haka. Eh, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba wani abu ba ne, shi sirrin Allah ne. Sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah ne, Abdullahi wa rasuluhu. Bauta ce, sai dai shi yana cewa ubudatuhu maqarunatun bi siyadatin. Abdu ne lokaci ɗaya kuma sayyidu ne lokaci ɗaya.
أو أنسى على سبيل عادة البشر من الظهور.
Al'ada ta ɗan adam ne rafkana gabarin abu. To mu kaga wannan ba zai shiga a gurin mu ba wannan. Kamar kuɗi ne a kawo maka ga wata tayayyage, ba wani ɓangaren ma daga ciki, ai ba za ka karɓa ba. To kamar haka ne irin wannan tawilan ya gaggu ne, ba za mu karɓe su ba. Saboda wanda Rabbul Izzati tabaraka wa ta'ala yake cewa sanu uka falatansa, sanu uka, zan biya maka ya Rasulallah. Me zai biya masa? Ai bai faɗi gurin ba, bai faɗi abun ba. Umumi ne, ko gyaran murya zai yi, Allah ya ce ni zan biya ma wannan gyaran murya. A cikin gyaran aikin Allah ne akwai gyara? Ba ka ba ne.
أو أنسى مع إقبالي عليه وتفرجي له.
Ko kuma a mantar da ni tare da na fuskanci abun, ina so na yi abun, amma sai a mantar da ni in rasa yadda zan yi. Duk fa tawilin wasu ne nan gurin fa.
فأضاف أحد النسيانين إلى نفسه.
Sai ya raba ɗaya daga cikin mantuwoyin guda biyu zuwa gare zuwa kansa.
إذ كان له بعض السبب فيه.
Domin ana ganin kamar da wani ɗan sababi a cikinsa, a cikin wannan mantuwar.
ونفى الآخر عن نفسه إذ هو فيه كالمضطر.
Ya kore ɗayar daga kansa domin kaman buƙatar da shi aka yi, tunda yana cikin halin kwanciya, yana cikin halin kaman wai bacci da ake faɗa. To shi ba ya gaya mana yadda yake kwanciyarsa ba? Eh? Inna ainayya tanamani.
Wala yanamu qalbi. Duk likitan duniya bai sanya wannan baccin yake ba. Duk wani masanin halayyar ɗan adam wallahi bai san wannan baccin ba. Idan ka zo bacci, idan ka bacci yake yi, zuciyarka bacci take yi, baka san a inda kake ba sai san da ka farka. Shi kuma za mu zo hadisul wadi wanda suka yi baccin nan har sai da rana ta fito. Ba da aka gama baccin rana ta fito sai na Umaru ya gunze kabbaran nan aka tashi da aka je aka yi sallah, sai da lujudi ya ce to bari in ba ku labari daga farkon bacci zuwa tashi. Kuma gashi da shi aka yi baccin nan. Ko? Shi nasa komai na Allah ne. Sanda taguwarsa ta bata da shi aka dinga duba ta. A duba nan, a duba ne, ce abu ta can a kewaya a gani ko za a ganta. Abu ta wani gurin shi ma ya bi ta wani gun. Munafukai suka ce to abin mun kasa gane shi. Ka ce kana bayanin sama da ilimin gaibu, yau taguwa ta bata ka iya ka nuna inda take. Ya hautsina musu hankali. To shine sahabin ne yazo ya gaya mar, yace a'a ba haka abin yake ba. Ai tana gu kaza, yanzu ma za a aika iska ta je ta kawo taguwar gaba ɗaya. Ba zai gano ba shugaba. Ƙarfin izza ne yasa haka. Duk ranar da aka ce mun gama gane shi mun ritsa shi, to waccan aya sai dai a cire ta, walillahi al'izzatu, to sai dai a goge nan gurin. In dai aka ce an ritsa shugaba an gane shi, to ba wannan ayar. In ku tana nan, to sai dai a haƙura. Sai dai a haƙura. Ka zo gabansa kai hidimarka, ka ɗibi arzikin da za ka ɗiba ka tafi. Ce lina turuk bahar amdahi hira hawa. Ce mu ƙyale shi ba ɗau komai ba. Sallallahu alaihi wasallam. Haka yake.
وذهبت طائفة من أصحاب المعاني والكلام على الحديث.
To sai waɗansu jama'a daga masana ilimin ma'ani da menene wal kalamu da ilimin kalamu, su kuma aka ce to su ma bari mu gayyato ku ko ma mu ji ko za ku iya ba mu wani zance mai na kamawa a nan gurin.
والكلام على الحديث إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسهو في الصلاة ولا ينسى.
Su kuma da aka zo gurin sai suka ce to mu abin da za mu faɗa shine shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin sallah zai iya rafkanuwa, amma ba zai yi imantuwa a sallah ba. To
لأن النسيان ذهول وغفلة وآفة.
suka ce domin mantuwa fa rafkana ce, sannan mantuwa gafala ce, sannan mantuwa aibi ne. Wannan ku babu shi ga annabi. Kaga sun kori mantuwa a nan gurin.
قال والنبي صلى الله عليه وسلم منزه عنها.
Yace shugaba sallallahu alaihi wasallama abin tsarkakewa ne ga barinta.
والسهو شغل.
Sai aka ce to ku a gurin ku me sahau, me rafkanuwa? Sai suka ce sahau wani shagali ne.
فكان صلى الله عليه وسلم يسهو في صلاته ويشغل عن حركات الصلاة ما في الصلاة شغلا بها لا غفلة عنها.
Suka ce to mu a gurinmu shugaba zai iya yin rafkanuwa a sallah. Ma'ana a cikin sallan ne wani ƙaƙƙarfan lamari na Allah zai shagaltar da shi ga barin aikace-aikacen cikin sallar. In ji su su kuma fa'a nasu karatun su kuma.
واحتج بقوله في الرواية الأخرى.
Sai ya kafa wato hujja da faɗinsa a cikin wata ruwaya da aka samu.
إني لا أنسى.
Wai suka ce saboda kun ga shugaba ya faɗa ya ce inni la ansa, ni fa bana mantuwa. Bana mantuwa. Wannan karatu na alƙali iyal abin ya gagare mu wallahi. Da mun tsallake nan mun tafiyar mu ma wani gurin mu je mu yi wani karatun daban. Sai a tafi gaba sai a dawo baya kuma. Haka za a yi ta yi malam. Ba watsakewa.
Inda kaji masoyansa ma suna sahautu anil gidil hisabi wala ashu anil mustafa al muqtari man nahawahu anhu. Sai shehu fa ba fa maganar waɗannan mas'alolin suke yi ba, su zaran mahabba ce da ƙoƙarin gano ƙasaitarsa da martabarsa. Shehu yake cewa duk masifar duniya da 'yan matan duniya da kuɗin duniya da yadda ake more rayuwar duniya, ya ce billahi lazi duk na gane yadda suke. Yace kai ko in na dube ka sai in ga an aka wayi gari ashe jiya ma ban san komai ba a kanka. Sai an kuma waye gari sai an kuma ganin ban ma gane komai ba a kanka yau ma. To shi haka za a yi ta tafiya har ran da za ka mutu. Ta.
وذهبت طائفة إلى من هذا كله عنه.
Alƙali ya ce to sai ga wasu malaman su an gama da masu tauhidi da masu malaman hadisi ne, malaman ma'ani. To yanzu kuma ga wasu jama'a su ma ya gayyato su, kuma ku zo ku ba mu gudunmawa ku. Sai suka ce su a gurinsu shugaba baya rafunwa, shugaba baya mantuwa, waɗannan ba a samu su a gurin annabi. Bai taɓa mantuwa ba, bai taɓa rafkanuwa ba. Sai aka ce to ya za ku yi da hadisan nan da aka yi na sallan nan da sauransu?
وقالوا إن سهوه عليه السلام كان عمدا وقصدا للسنة.
Sai suka ce Suka ce wallahi su a gurinsu wannan salloli da kuka ga an yi raka'a biyun nan an yi sallama, da waccan da aka yi daga raka'a biyu aka tashi tsaye, da waccan ta azahar ta Ibnu Mas'udin a raka'a a sallah azahar aka yi raka'a biyar, suka ce billahi allazi yana sana'i duk wannan abubuwan ne, ba mantawa yi ba wallahi, yana sane yayi sallah raka'a biyu i sallama. Suka ce dan ba zai taba yiwa imantuwa ba, ginin da aka yi masa yafi ƙarfin ya mantuwa, ba zai taba yiwa irafkanuwa ba, ba zai yi rafkanuwa ba. Suka ce zan haka yana sane ne yi sallama.
وهذا قول مرغوب عنه متناقض المقاصد.
Sai alƙali ya ce to wannan zance naku ko ɗaya ba za mu karɓe shi ba, ku tafi da kayanku. Zancen ku dai na farko an karɓa cewa baya rafkanuwa baya mantuwa, amma kuma ina sane wayancan nan kuma ba ku tafi da kayanku ba, ba zai yiwu ba. Allah ya ce kai sallah a zahar raka huɗu, shi kuma i raka'a biyu i sallama, bai taba yin haka ba.
متناقض المقاصد لا يولى منه بلا علم.
Suka ce zancen kwarai-kwarai da gaske wato gaɓoɓinsa a wawware suke.
لا يولى منه بلا علم.
Ba za a fahimci komai a cikin wannan zance naku ba, ba za a samu ta fa'ida ta ilimi a cikin wannan zancen naku.
لأنه كيف يكون متعمدا ساهيا
Ta ya zai haɗu a ce yanzu da gangan yayi wannan abun kuma rafkanuwa i a lokaci ɗaya?
ولا حجة لهم في قولهم.
Kuma babu hujja har yanzu a cikin maganan nan tasu.
إنه أمر بتعمد سورة النسيان من السنة.
Suka ce ai Allah ne umarce shi da ya haka. Aka ce shi ma ba za mu yadda ba.
لقوله إني لأنسى أو أنسى.
Saboda faɗinsa da ya ce inni la'ansa au unansa.
وقد أثبت أحد الوصفين.
Kaga ya tabbatar da ɗaya daga cikin siffofin guda biyu.
ونفى مناقرة التعمد والقصد.
Saboda haka nan ya kore munakazan nan ta ganganci ko kuma a ce yana sane, ya kora wannan samsam a zancensa ba a taba gano cewa ya faɗi cewa yana sane wannan abubuwa ba.
وقال
Kuma sannan ya faɗa
إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون.
Ce ni mutum ne irinku, wato kuma ina gudanar da wani abu kamar siffansa mantuwa kamar yadda kuke yi.
وقد مال إلى هذا عظيم من المحققين من أئمتنا.
Wani daga babba daga cikin mahaƙiƙai daga shugabanninmu ya tafi akan cewa
مال إلى هذا.
ya karkata zuwa ga wannan magana.
هو أبو المظفر الإسرائيلي.
Shi Abul Muzaffar al-Isfira'ini kenan, babba ne a cikin matafiyar Manja Alƙaliyar, ya ce shi ma ya ɗauki wancan tawili na wa'ancan mutane.
ولم يرتده غيره منهم ولا أرتديه.
Yace waninsa daga gare su shi bai yadda da wannan magana ba. Yace ko ni Alƙali Iyad ni ma ban yadda ba.
ولا حجة لهاتين الطائفتين.
Babu hujja ga waɗannan jama'a guda biyu a cikin faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama,
في قوله إني لا أنسى ولكن أنسى.
Ni ba na mantuwa sai dai a mantar da ni.
إذ ليس فيه نفي حكم النسيان بالجملة.
Domin a cikin wannan magana babu kore wato hukuncin mantuwa gaba ɗaya, an dai faɗi mantuwar a wani gurin.
نعم.
Wa inna ma
وإنما فيه نفي لفظه وكراهة لقبه.
Suka ce to ta wani ɓangaren shugaba alaihi salatu wassalam ya kore maganan mantuwa kuma fa tare da shi, da karhancin ita kanta laƙabin mantuwan ma an kore shi.
كقوله
Kaman faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama da yake cewa
بئس ما لأحدكم أن يقول نسيت آية كذا ولكن نسي.
Ya ce bai dace ga ɗayan ku ya ce na manta wani abu ba, saboda sai dai ya ce ko an mantar da ni wannan abu.
أو نفي الغفلة وقلة الاهتمام بأمر الصلاة عن قلبه.
Shi yasa harkar hadisi take da wahala malam, take da dukka, sai an ba a hankali. Shi dai Qur'ani da yake shi kaga kadai subut ne, kaga ba wata magana nan gurin, nan halara ce. Amma nan an samu zamaninnukan siyasa, an samu zamaninnuka da hadisan suka dinga cakuduwa a hannun waɗansu, su ƙara abin da suka ga dama, wasu su rage abin da suka ga dama. To an ta samun ire-iren waɗannan abubuwa.
نعم. أو نفي الغفلة وقلة الاهتمام بأمر الصلاة عن قلبه.
Ko kuma kore gafala da ƙarancin himmantuwa da lamarin sallah ga barin zuciya ta sa.
لكن شغل بها عنها ونسي بعضها ببعضها.
Sai dai cewa da sallar ne aka shagaltar da shi ga barin wani ɓangaren sallar.
كما ترك الصلاة يوم الخندق حتى خرج وقتها.
Kamar sai Alƙali Iyad ya kawo misali na yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ranar Handaku, ran da za a yi haƙan gwalalo, ya zo aka zo ga baki ɗaya a ran nan duk sallolin ranar nan ba a yi su ba. Malam kaji kuma to wannan ma ba shine babba ba, ba a yi azahar ba, ba a yi la'asar ba, ba a yi magaruba ba, ba a yi isha ba, duk sallah hudun nan shugaba bai yi su ba a ranar. To
وشغل بالتحرز من العدو عنها.
aka shagaltar da shi da sha'anin yadda za a haƙa wannan gwalalo, aka shirya yadda za a haƙa gwalalo, ya tara sahabbai lokacin da Banu Nazir, wannan Yahuda wannan na kusa da masallacin Quba, inda shugaba sallallahu alaihi wasallama da suna nan a cikin Madina, sai suka yi ƙaura suka tashi suka koma Khaibara. Tunda suka koma Khaibara, Yahudawa ne, tunda suka koma abin da ya mai da su can yadda za su shirya yadda za a yaƙi manzan Allah, yaƙin da daga nan ba za a kuma maganin kowa a cikin sahabbansa ba. Su Banu Nazir su suka shirya wannan, suka haɗa janjami a Khaibara. Daga nan suka naɗa delegate, suka ce su tafi wajen Ƙuraishawa su ce su fa yanzu ga aikin da suke shiryawa, wane taimako za a shirya. Ƙuraishawa suka haɗu da Gaɗafana, an ƙara samun kaga huɗu kenan. Aka samu wato ƙabilu ƙabilu, sai da aka tara manya-manyan ƙabilu guda 9 masu ƙarfi. Aka samu sojojin yaƙi waɗanda kowanne bala'in kayan yaƙin da suke tare da shi Mutum 10,000 suka tara za su zo su yaƙi shugaban talikai. To shine wannan ranar sahibu shari'ati ya haɗa sahabbai, ya ce to yanzu a zo a yi shawara me abin da za a yi yanzu, domin tabbas mutum 10,000 ne za su fuskanto mu, za su shigo Madina, sun ce gaba ɗaya daga yanzu lokacin musulunci ya ƙare. Shine Ahzab kenan. To wannan ya kawo tasa shawarar, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Salmanu sai ya kawo tasa. Salmanul Farisi ya ce rami za a yi ya Rasulallah, rami, a yi ƙatar rami. Idan aka yi ƙatar rami, to sai to a nan da ibada bayanin yadda suke yi a Farisa, sai shugaba ya ce to akwai gyara a ciki. Ya nuna yadda za a yi, ya ce kowane mutum ɗaya a cikinmu zai haƙa zira'i ɗaya, tsawon kamu ɗaya hakan nan. Da haka mutum 10 zira'i 10 za su haƙa. Ya zama kamar takun ƙafa guda 40 kenan. To ya ce to a yi haka. Idan aka yi wannan, to wannan haƙan shine ranar da aka fara haƙan nan. Aka yi wannan wuni guda, sallolin nan ba a yi su ba.
فشغل بداعة عن طاعة.
To alƙali Iyal ya ce to yanzu wannan ranar ai ɗa'a ce aka shagaltar da shi ta sa bai yi wannan ɗaya ɗa'a ta sallah ba.
وقيل
Wasu suka ce
إن الذي ترك يوم الخندق أربع صلوات، الظهر والعصر والمغرب والعشاء.
Suka ce Ce sallah huɗu ce ba a yi ba a ran, ba a yi azahar ba, ba a yi la'asar ba, ba a yi magariba ba, ba a yi isha ba.
وبه احتج من ذهب إلى جواز تأخير الصلاة في الخوف إذا لم يتمكن من أدائها إلى وقت الأمن.
To saboda malam, saboda sha'anin shugaba da aka zo, shugaba ya ce to za a yi sallah. Aka ce da Bilalu zo ka yi kiran sallah. Sai yi kiran sallah. Shugaba ya tashi a wannan duhun daren, sai ta za mu yi azahar yanzu. Aka yi sallah azahar. Da aka yi sallah azahar, sai ya ce tashi ka kuma kiran sallah. Ya kuma kiran sallah, aka yi la'asar. Tashi ka kuma kiran sallah, aka yi magariba. Sai ya ce tashi ka kuma kiran sallah, aka yi isha. A take duk wayannan sallolin aka yi su. To abinda za ka gano a nan, da aka idar da sallar, sai Sayyidul Wujudi ya ce da su, ma alal ardi, ma ala wajhil ardi qaumun yazkuruna Allah ta'ala fi hadhihi as-sa'ati ghayrakum. Kaji abin da ya ce, ma ala wajhil ardi qaumun yazkuruna Allah ta'ala fi hadhihi as-sa'ati ghayrakum. Yace kun ga da ba mai sallan nan ba, yanzu muka yi azhar, muka yi la'asar, muka yi magariba, muka yi isha. To yanzu sanda muke sallan nan, tun daga halittar Allah ta farko zuwa ta ƙarshe, ba an dakatar da duk wani mai kiran Allah sai mu yanzu. Ko kiran Allah kake yau baya sauraron ka sai abin da nake yi yanzu. To yanzu irin mantuwa ce irin tamu da muna jin ai kiran sallah mu yin sallah, irin wannan ne yanzu? Ya ce dukkanin a doron ƙasa yanzu yau ba abin da Allah yake sauraro sai wannan sallatawa da nake yi da ku. Ma ala wajhil ard qaumun yazkuruna Allah ta'ala fi hadhihi sa'ati gairakum. Wannan sai annabi. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana imani da shi. To sai ka ga yanzu wace sallar ce ta kai muƙamin wannan sallar kenan? Eh? Wacce ce yanzu wannan ko a bacci ba sai mai ru'uya mu roƙi Allah, Allah ka sa mu ma mu ko raka ɗaya ce a cikin wannan sallar ne?
Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. To sai a tsaya a nan gurin saboda hukuncin lokaci. Allah ya saka wa shi da alkhairi, Allah jaddada masa rahama, Allah ba mu albarkacinsa, Allah ƙara mana imani da shugaba, Allah wannan abubuwa da ake karanta Allah ya sa mu ya zama natijar ganin girman annabi a zuciyar barka shugaba. Halifa Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa luɗufi, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Dukan wanda suke cewa mai musu addu'a, Allah biya musu bukatunsu, Allah biya musu bukatunsu. Akwai marasa lafiya da yawa waɗanda suke aikowa su ma a musu addu'a daga ɓangarori daban-daban. Yanzu idan an zo addu'a halifa duk zai yi musu addu'a baki ɗaya. Allah kuma ya amsa mana halin da ƙasa take ciki, Allah kawo mana liɗifi, Allah kawo mana liɗifi. Malazimci yawan salati dan abubuwan su yi sauƙi sosai. Duk al'umma gaba ɗaya mu raja'a mai ta yawan salati ga manzan Allah. Da dukkanin sigogin salati zai zama mana maganin wannan bala'in da muke ciki. Allah ya ɗauke mana, Allah kawo sauƙi, Allah ya laddafa mana, jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.